To fa yau ake yin ta. Tangal-tangal kenan sunan wata inkiya ta siyasar Kano. A yanzu yanzun nan muka samu wasu rahotanni dangane da waɗannan manya-manyan jarumai mata da kuke gani kamar haka. Wacce ta farko ake kiranta da Rahama Sadau, ta biyu kuma ake kiranta da Aisha Izzar So. Wadda wannan jaruma ta fito ne a cikin fim ɗin Izzar So kacal, wanda a iya wannan fim ɗin ta yi suna kuma aka santa har ake neman ta a ragowar fina-finai. Sai dai jarumai mutane da yawa, musamman ma ɓangaren jarumai mata, sun fara kawo mata maganganu da yawa kuma sun fara zarginta, inda suka fara kawo hujjoji masu ɗimbin ƙarfi a kan ya za a yi ta yi suna a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma ga ta ita ba kyakkyawa ba kyawu ne da ita ba, kuma bugu da ƙari ba wai budurwa ba ce, bazawara ce wanda har 'ya'yanta biyu. Ya aka yi ta yi wannan suna a cikin ƙanƙanin lokaci? Mutane da yawa sun yi maganganu da yawa akan hakan, kuma mutane da yawa sun kawo hujjoji masu ƙarfi yanda ita kanta ta fito social media, yanda ta zanta da manema labarai, ta yi ƙoƙari ta kare kanta, sai dai kare kan bai tabbata ba, yanda amma ta kawo hujjoji masu ƙarfi dangane da dalilanta, ko mu ce hujjojinta. Shin dalilinta a nan shine Allah ya ɗaukaka ta ne domin yana son ta, kuma Allah ya bata basira ne domin ba wai don ita ba, sai don Allah yana son ta. Kuma ta ce ba ta san wani abu dangane da farin jininta ba, sai dai sirrin farin jininta shine ba ta girmama, ko mu ce ba ta raina na sama da ita har izuwa na ƙasa da ita. Sannan kuma bugu da ƙari tana girmama iyayenta, sannan kuma tana ba ta taɓa wasa da addininta, wato sallah da kuma kyauta da zakka da kuma sadaka, har ma sanin ya kamata. Sannan ta ƙara da cewa ba ta wasa da ziyara, bugu da ƙari har ma da zumunci, sannan kuma ba ta taɓa yadda ta raina na ƙasa da ita ko kuma na sama da ita. Ta ce wa'annan su ne kaɗan daga cikin sirrikan da ya sa ta ƙara farin jini kuma ta ƙara samun masoya a ko'ina, kuma take da masoya a ko'ina. Sai dai jarumai mata daban-daban sun kawo hujjoji masu ƙarfi yanda suka kasa yadda da ita kuma suka kasa amincewa da ita, yanda suke yi mata wani zargi ko suke mata mummunar fahimta ko kuma suke mata mummunan zato akan cewa akwai wani ɓoyayyen al'amari tsakaninta da wasu jarumai, musamman ma wato Lawan Ahmad a cikin fim ɗin Izzar So, inda wasu da yawa sun san shi da Lawan Ahmad, wasu kuma da yawa sun fi sanin shi da Umar Hashim a cikin fim ɗin Izzar So. Sai dai idan aka ƙara ɗauko ɓangaren mawaƙa, akwai mawaƙa da yawa waɗanda ake zarginta da su, ma'ana akwai wata ɓoyayyiyar alaƙa tsakaninsu. Sai dai hujjoji da yawa sun tabbatar da cewa ba a taɓa ganin ta tana aikata mummunan abu ba ko kuma wani mummunar ɗabi'a ba. Sai dai mutane da yawa sun ƙi yarda da haka. Sai dai akwai sirrika wanda a yanzu za mu tona muku su. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar lambar mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa, ina waɗanda suke harkar comedy ko ƙananun fina-finai ko kuma manyan fina-finai ko kuma ƙananan 'yan kasuwa ko manyan 'yan kasuwa waɗanda suke so bidiyoyinsu ya dinga suna ko a san su a faɗin duniya, su ma su zama celebrities a cikin ƙanƙanin lokaci? Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga ya yi, ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ina kuma 'yan kasuwa waɗanda suke sha'awa za su ba mu tallallukan hajojinsu? Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga ya yi, ga mai buƙatar wanda za mu tallata mai hajarsa zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren wannan jaruma da kuma zargin da ake mata. Sai dai zargin ba zai ƙare ba domin a yanzu ba mu da lokaci. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood da kuma jin yadda za ta ƙare.